Very good, guys. So kamar yadda kuka gani, mun daɗe ba mu kawo lecture ba. So muna nan muna shirye-shirye insha Allah, wanda insha Allah za mu fara lecture akan Django bayan mun gama kammala lecture mu ta Python kenan. So kamar yadda kuke gani, zan bada brief ne kamar mutanen da suke bibiya na, waɗanda suke cewa ba su da kwamfuta, ba su da waye. So insha Allah gaskiya zan baka shawara ka sai kwamfuta, saboda insha Allah nan da ɗan lokaci kaɗan za mu fara online class. So amma kafin nan za ka iya bibiyan mu da waya normal. So bari in ƙara briefing ɗinka. So kamar yadda kake gani anan, idan da waya ne za ka iya amfani da Python. So wannan zan nuna maka wani ɗan ƙaramin abin nan, wani ɗan project ne da na yi a waya. Very good. So kamar yadda kake gani, da farko za ka fara command ɗin ls. So kamar yadda kake gani, wannan ls ɗin yana nufin kaga a ina, a cikin wannan folder kake. To idan muka duba, za ka ga muna cikin folder mai suna my site. Very good. So bari mu sa pyd. So shi kuma wannan pyd ɗin command ne wanda ake amfani da shi kaga jeri ne. Sai a ce kaga muna data/data/.com slash .tamos slash file home/home. Very good. So anan jerin foldojin da muke daga wannan folder zuwa wannan. Very good. So wanda suke amfani da Kali Linux, na san sun san me wannan abin yake nufi, wannan command din. Very good. So mun ce muna cikin my site. Very good. So sai mu yi amfani da cd. Very good. So wannan cd din sai mu ce my site, kamar yadda kake gani, cd my site. So wannan zamu shiga cikin wannan folder tamu mai suna my site kenan. Very good. So kamar yadda kake gani, yanzu muna cikin my site. So bari mu danna ls domin mu ga foldojin da suke ciki. Very good. So duk wanda yake wannan ya muna da gashi nan Arewa App, wanda a nan cikin project din mu yake. Muna da database, shine wannan db.sqlite ɗin nan. Sannan muna da manage.py ɗin nan. So wannan manage.py da .py ɗin nan, so kamar shi ke running din Django project din. So wannan zai maka bayani ne akan Django. Sannan muna da again wata folder my site and then statistics, wanda shi kuma a ciki HTML, CSS din mu yake. Very good. So bari mu fara shiga in nuna maka. Let's say bari in ce cd Arewa App. So wancan Arewa App din shi sunan folder application din mu kenan. Very good. So kamar yadda kake gani, so mun shiga cikin folder kamar yadda kake gani. Very good. So bari mu ce ls. So shi ma kaga foldojin da suke ciki, muna da me? Muna da me? Statistics, muna da migration, muna da template. Very good. So bari mu shiga cikin template din shi kuma, sai mu ce cd shi ma, sai mu ce me wannan cd template din. So nan ina amfani da command ne, shi yasa ne yake suggestion ɗinka, nake baka shawara cewa ka sai kwamfuta, domin da kwamfuta duk ba da command zamu yi ba, saboda da command abun yana da dan wahala. So idan da kwamfuta ne, zamu shiga ta editor. Very good. Wanda abun zai baka sauƙi kenan. Very good. So bari mu ce cd template, ma'ana zamu shiga cikin folder mu mai suna template. Very good. So gashi nan mun rubuta template. Very good. So sai mu danna. So yanzu mun shigo cikin folder mu, muna cikin folder mai suna template kamar yadda kake gani. Very good. So mun sa ls, ya nuno mana a cikin template din mu muna da folder mai suna index.html, muna da style.css. Very good. So sai mu ce za mu buɗe wannan index.html. To shi kuma ya za mu buɗe shi? So shi kuma wannan idan ka lura za ka ga file ne, sai mu yi amfani da wata editor da wacce wannan yake amfani da ita, Linux. Very good. So sai mu ce nano, sunanta nano. Very good. So nano, sai mu rubuta sunan folder da muke so mu buɗe, index, kamar yadda kake gani. So idan baka rubuta daidai ba, ba zai ba. Index, nano index.html. Very good. So kamar yadda kake gani, sai mu danna enter. Very good. So idan ka duba sai ka ga gashi nan. So a cikin wannan file din, so gashi nan mun creating din wani HTML ne a ciki. Very good. So wannan HTML din mun wannan din shi, mun dan yi wani ƙaramin wannan ne, Django project. Very good. Wanda idan zaka yi amfani da Django, shi ma dole zaka dan koyi HTML da CSS. Very good. So gashi nan mun yi amfani da me? HTML, CSS, mun creating din wannan. Very good. So bari mu fita daga cikin wannan folder. Yanda zaka fita daga cikin folder a cikin Kali, sai ka danna Control S. Very good. So mun yi Control S, sai muka fita. Very good. So and then bari mu koma baya, sai mu ce cd, sai mu sa space, sai mu sa dot dot guda biyu. Wannan shi zai baka alama zaka koma baya. So kaga sai mu ce ls, muna cikin wace folder kenan? Kaga muna cikin folder Arewa. Very good. So again sai mu ƙara komawa baya, sai mu ce cd space ss dot dot kai, sorry. Very good. So sai mu ce ls shi ma dan mu duba. Very good. So kaga mun ga dawo current folder mu. Very good. So sai mu zo kamar yadda kake gani, sai mu zo mu ce za mu yi running din project din mu. Very good. So sai mu ce let's say Python, kamar yadda kake gani, Python, sai mu ce Python manage, wannan manage din, wancan manage.py ɗin nan, manage, wannan, let me show you it, bari nuna maka ita, wannan manage din. Very good. So sai mu zo, bari mu cire shi. Very good. Sai mu ce Python manage, saboda wancan manage din shi ke kula da shi ke running din Django app ɗinka. Very good. So sai mu ce python manage.py, sai mu ce me? Sai mu bar space, sai mu ce run server, sai mu ce run server kamar yadda kake gani. Very good. So muna danna shi, Very good. So kamar da kake gani, gashi nan project ɗinmu ya tafi successful. Ya ce mana system check in the identify no issue, zero issue kenan, ba mu samu wani issue ba. Version Django ɗinmu version 6.05 using menene setting, gashi nan YY. So kaga development server ɗinmu gashi nan ya fara at me? At HTTP wannan kenan, gashi HTTP wannan gashi nan 2, I sorry, 127.0.1. Wannan sai ya sa mana colon a ƙarshe. Wannan ya ƙara mana da 8000. Very good. So sai mu zo wannan abun nan din, sai mu kwafe shi kamar yadda kake gani. Idan muka kwafe shi wannan, sai mu zo, idan muka kwafe shi, sai mu ɗauka da wancan 8000 ɗin. Very good. So sai mu tafi cikin Chrome browser ɗin mu. Muna shiga cikin Chrome browser ɗin mu, wannan ko baka da data zaka iya amfani da shi. Very good. So sai ka zo cikin Chrome browser ɗinka, sai kai pasting ɗin wannan ɗin da ka ɗauko. Kaga again na riga da na wannan ɗin shi, sai ka taba shi. Very good. So idan ka zo ka taba shi kamar yadda kake gani. Very good. So muna taba shi, bari mu goge wancan admin ɗin. Idan za mu shiga admin panel ɗin mu ne. Very good. So sai ka danna enter. Very good. So idan ka danna enter, ba zai nuna maka page ɗin ba. Abin da yasa ba zai nuna maka page ɗin ba, saboda me? Saboda muna amfani da waya ne, Android ne. Sai mun koma cikin Termux ɗin mu. Muna koma cikin Termux ɗin mu, zai running ɗin sabon. Very good. So muna koma. Very good. So kaga ga wani rubutu na wannan ya ce wannan. Very good. So sai mu koma cikin browser ɗin mu haka. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan ya nuno mana wannan ɗin mu, menene zan ce, Django project ɗin mu. Very good. So gashi nan Arewa S1 Landview kaza kaza Python YY. Very good. So wannan kenan a taƙaice. So wannan na yi briefing ɗinka ne. So amma ba da waya zamu yi ba. Ina encouraging ɗinka ko ina ƙarfafa maka gwiwar idan kana so ka koyi Python Django, so gaskiya yana da kyau ka sai computer and then ko app development ne, wanda insha Allah zamu fara online class. Wannan online class din zamu fara koyar da app development da Django, kamar wanda kuma suke son amfani da creating ɗin web development, shine zamu yi amfani da Django. Saboda me? Saboda muna amfani da Python, saboda Django kuma framework ne mai sauƙi wanda simple za ka yi creating ɗin website ɗinka. Very good. Saboda an yi mai abubuwa da dama. Very good. So wannan kenan a taƙaice.